Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke Daura. Atiku ya kai ziyarar ban girma ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura, jihar Katsina ranar Asabar. Bidiyon ziyarar da majiyarmu ta samu ya nuna cewa tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal na cikin tawagar ta Atiku da suka ziyarci Buhari. Ziyarar dai na zuwa ne kwanaki 3 bayan da Atiku ya ziyarci tsoffin shugabannin ƙasa na mulkin soji, Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Janaral Abdulsalam Abubakar mai ritaya a gidajensu da ke Minna, jihar Neja. Da yake sanar da ziyarar ta farko a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku ya ce, "A yau na kai gaisuwar sallah ga tsoffin shugabannin ƙasa Janaral Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya da Janaral Abdulsalam Abubakar mai ritaya a gidajensu da ke Minna, jihar Neja." Ziyarar dai ta ƙara tabbatar da raɗe-raɗin da ke cewa Atiku na yin shiri domin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. A watan Mayun da ya gabata ne Atiku ya sha alwashin ci gaba da tsayawa takarar shugaban ƙasa muddin dai yana cikin ƙoshin lafiya. Ya bayyana hakan a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin yiwuwar ƙulla ƙawance da takwaransa na jam'iyyar Labour (LP), Peter Obi da sauran jam'iyyun siyasa. Tuni dai mutane da dama suke ta bayyana ra'ayoyinsu kan wannan ziyarce-ziyarce da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar yake kai wa tsoffin shugabannin ƙasa.